Rundunar sojan Najeriya ta ce jami'anta da dama sun jikkata a yayin gumurzun ceto ɗaliban makarantun Oyo. Jagoran addini na Iran ya sha alwashin ɗaukar fansa kan kisan mahaifinsa. China ta kwashe mutane sama da miliyan 1 daga mahallansu sakamakon barazanar guguwar Bavi. Yanzu ga labaran dalla-dalla. Rundunar sojan Najeriya ta ce jami'anta da dama sun jikkata a yayin gumurzun ceto ɗaliban makarantun Oyo da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su, duk da cewa bata ba da cikakken bayaninsu ba. Ɗaliban da aka kuɓutar da su a jiya Juma'a sun fito ne daga makarantu akalla uku da ke jihar ta Oyo, kuma sun shafe kusan watanni 2 a hannun masu garkuwa da mutane. Rundunar sojan ta ce an ceto ɗaliban da malaman makarantar ne biyo bayan wasu tsare-tsare na haɗin gwiwa tsakanin hukumomin leƙen asiri da 'yan sanda da kuma ƙungiyoyin sa kai na yankin. Sanata mai wakiltar yankin a majalisar dattawa Abdul Fattah Buhari ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ya kaɗi matuƙa wajen ganin har da yara 'yan ƙasa da shekaru 3 daga cikin waɗanda aka kuɓutar bayan shafe sama da watanni 2 a daji. A wani jawabi da ya gabatar, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce maharan 'yan ta'addan Ansaru ne, wato wani tsagi na ƙungiyar Boko Haram da suka kafa sansani a tsakiyar Najeriya kafin daga bisani su faɗaɗa ayyukan ta'addancin su zuwa kudu maso yammacin ƙasar. A daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Iran na barazanar halaka shi, sabon jagoran addini na Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce ɗaukar fansa kan kashe mahaifinsa buƙata ce ta 'yan ƙasa, kuma ba gudu ba ja da baya wajen tabbatar da hakan. Jagoran addinin ya sanar da hakan ne a shafinsa na Telegram a wani sako da ya aike wa ɗaukacin al'ummar ƙasar dangane da jana'izar mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei, wanda kawancen dakarun sojojin Amurka da Isra'ila suka halaka a watan Fabrairu. Ya ce tabbas za mu ɗau fansa kan jinin shahidanmu, wato waɗanda karnukan farautar ƙasashen yamma kenan suka hallaka. Kalaman jagoran addinin na zuwa ne a daidai lokacin da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ke kan hanyarsa ta zuwa birnin Muscat na ƙasar Oman domin tattaunawa kan sabon daftarin zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigin Hormuz, kamar yadda kafafen yada labaran Iran suka rawaito. Hukumomin China sun kwashe wato mutane sama da miliyan 1 daga mahallansu sakamakon barazanar fuskantar guguwar Typhoon Bavi a gabashin ƙasar, a daidai lokacin da guguwar ke ci gaba da barna a yankunan da ke tsibirin kudancin Japan da Taiwan. China ta ɗauki waɗannan mataki ne a matsayin kandagarki domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, saboda ana hasashen guguwar za ta yi ƙarfi sosai tare da haddasa ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa da kuma lalacewar gine-gine a yankunan da za ta bi. Tun da fara dai guguwar ta Bavi ta halaka mutane akalla 17 a kudancin Philippines sakamakon zabtarewar ƙasa da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, kafin guguwar ta kada yankin Taiwan, kamar yadda jami'an gwamnatin Philippines suka bayyana. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan sandan Birtaniya sun saki mutumin da ake zargi da halaka tsohuwar 'yar siyasar nan wato ta Birtaniya mai ra'ayin 'yan mazan jiya Anna Vanderkomp. Jami'an 'yan sandan sun ce an gano gawar Ms. Vanderkomp mai shekaru 78, wanda ta taɓa zama minista a gwamnatin jam'iyyar Conservative, a gidanta da ke Devon a kudu maso yammacin Ingila ɗauke da munanan raunuka. A wata sanarwa da 'yan sandan suka fitar, sun ce an cafke wani matashi mai shekaru 26 a ranar Juma'a bisa zargin kashe tsohuwar 'yar siyasar. To amma daga bisani, bayan gudanar da cikakken bincike, an gano cewa ba shi da hannu a kisan. A shekara ta 1995, lokacin da take ministar kula da gidajen yari, ta shiga takaddama bayan ta kare wata manufa ta ɗaure mata masu juna biyu da sasari da sarƙoƙi domin hana su tserewa daga gidajen yari. Ta kuma kasance mai tsananin goyon bayan ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai. A fagen wasanni, a ci gaba da gasar cin kofin duniya, Ingila za ta kara da Norway a wasan dabda na kusa da na ƙarshe, wato quarter final kenan, inda za a ga fafatawa mai sarƙaƙiya tsakanin fitattun masu zara kwallaye Harry Kane na Ingila da Erling Haaland na Norway.
Argentina kuma za ta ƙara da Switzerland a birnin Kansas na Amurka domin samun ƙasar da za ta kai mataki na gaba zuwa tudun mun tsira. Kazalika, a jiya Juma'a Spain ta doke Belgium da ci 2-1, inda ta tsallaka zuwa wasan kusa da na ƙarshe da Faransa. Faransa dai ta lallasa Morocco, wacce ta kasance ƙasa tilo da ta rage daga nahiyar Afirka, da ci 2-0. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain, Luis de la Fuente, ya bayyana cewa wannan wasa zai kasance tamkar wasan ƙarshe saboda ƙarfin da ƙungiyoyin biyu suke da shi. To, ƙarshen labarin kenan, yanzu kuma sai jerin shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ciniki da masana'antu da hada-hadar kasuwannin duniya, shirin Ku Shiga Kulob, sai kuma wasiƙun, wato ta amsoshin takardunku kenan, da kuma wasiƙun ku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Shin a iya cewa riƙe sana'o'in zamani na intanet sun fi aikin gwamnati alfanu da tabbas? A shekarun baya mafi yawan matasan Arewa mafarkinsu ya fi ga samun aikin gwamnati, amma a yau mafi akasari sun fi gina rayuwarsu bisa ga hanyar intanet. To shin wannan ita ce makomar 'yan Arewa, musamman matasa maza da mata? Akan wannan ne shirin namu ya mai da hankali a yau. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon shirinmu na ciniki da masana'antu, shirin da ke nazari akan hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da rayuwar al'umma. A wannan makon Aliyu Abdullahi Imam ne zai gabatar muku da shirin, sai a yi sauraro lafiya.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Madalla. A da idan aka tambayi matashi abin da yake son zama bayan ya kammala karatu, sau da yawa amsarsa ita ce, "Ina son aikin gwamnati." Sai dai canjin fasaha ya kawo sauye-sauye da sabbin abubuwan ci gaba a duniya. A yau akwai tarin matasa da ke samun kuɗaɗen shiga daga shafukan sada zumunta irin su YouTube, TikTok, Facebook, Instagram da sauransu. Wasu na ganin wannan sabuwar dama ce ta zo musu na samun ɗaukaka da yin arziki. Wasu kuma na ganin wannan ci gaban na tattare da rashin tabbas. Amma domin gano gaskiyar lamarin, mun tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka yi nasara a wannan fanni da kuma masanin tattalin arziki. Bari mu bi su daki-daki. A yayin da wasu ke amfani da intanet wajen nishaɗi kawai, wasu kuma sun mayar da ita hanyar kasuwanci. Ɗaya daga cikin matasan da suka yi nasara a wannan fanni ita ce Maryam Abbas Abdulkadir Bichi, wacce aka fi sani da Maryam Bichi. Maryam ta kafa kamfani mai suna Mu Inganta Digital Concept Limited, kamfanin da ke horar da matasa musamman mata kan kasuwancin zamani ta intanet.
Shafuffukan sadarwa na zamani lokacin zuwa irin Facebook, MySpace, su Google da kuma irin wayoyin zamani, kamfaninnika irin na su BlackBerry, Nokia da su iPhone haka. To ya daɗa sauƙaƙa wa mutane fahimtar fasaha da amfani da ita. To yawan da mutane suka raja a kan fasahar zamani ta intanet ke sadar da zumunta shi ya haifar da kasuwanci. To kaga kenan idan mutane da yawa, kamar yanzu akwai ƙididdiga da take nuna akwai kuma da mutane miliyan 600 duk rana da suke hawa kan shafin Facebook kaɗai, suna nishaɗi, suna sada zumunta. To wannan dubban mutanen za su gani kuma su sha'awa, kamar talabijin ce ko rediyo da ake saurari. To abin da ya ƙara assasa kasuwanci kenan a yanar gizo. So za ka iya siye da siyarwa, sannan kuma kai a karanta ka za ka zama ma digital, akwai abin da muke kira digital entrepreneur, wato kai a sana'ar kama a kan digital ɗin kake. Kamar ni yanzu a ni digital entrepreneur ce, ina koyarwa akan yanar gizo in samu kuɗi ta yanar gizo, ina yin training, ina yin coaching, sannan ina ba da nawa services ɗin akan digital. Za ga akwai irin su graphic designers, akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi ta hanyar yanar gizo.
Ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana matasa fara sana'a shine tunanin cewa sai suna da babban jari. Amma shin haka abin yake? Ko ta yaya da yawa daga cikin adadin masu hawa yanar gizo za su sauya yawan lokacin da suke kashewa a kafofin sada zumunta na TikTok da Facebook zuwa hanyar samun kuɗi? Bari mu sake jin ta bakin Maryam Bichi.
Kowace sana'a tana buƙatar jari, amma daɗin wannan sana'ar shine jarin ta bai wuce na farko in kana da waya. In kana da wayar ka, kana da kuɗin data, to ai kaga shi ma jari ne. Ko kuma dai na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato zama da kana da device, kana da platform da sauransu. To amma ya danganta da irin, yanzu kamar a ce content creation, wallafe-wallafen bidiyo za ka yi, kana buƙatar kyamara, Akwai buƙatar samu waya mai ɗan kyau, mai quality. Ina kira da ku daina ɓata lokacin ku akan abubuwan da ba su da alfanu ko ba su da wani mahimmanci akan yanar gizo. A daure kuma a yi haƙuri, idan aka fara sai an jajirce, an jure, sai a ga kuma an samu karɓuwa. Kar ka zama kai ne consumer, kai ma ka zama creator. Akwai ideas da yawa yanzu akan yanar gizo.
A yau dubban matasa na son zama masu wallafa labarai a shafukansu ko zama content creators, inda wasu kan tsunduma cikin harkar ba tare da koyon makamar aikin ba, wanda hakan kan kawo musu kuma baya. Bashir Sharfaɗi matashi ne wanda ya faro daga wallafe-wallafe a shafukan zamani zuwa mamallakin shafin watsa labarai na Northern Updates. Ya bayyana mana yadda ya faro wannan tafiyar da kuma yadda ta sauya rayuwarsa a yau. To amma ko me yasa ya zaɓi wannan hanyar ta wallafe-wallafe, wato content creation, maimakon aikin gwamnati?
To, babban abin da yasa gaskiya ni na zaɓi ita wannan harkar shine saboda ganin ta da na yi a zahiri ta fi wasu ayyukan da ake da dama, sannan tana da cikakken 'yancin yin abin da ka gamsu da shi a lokacin da kake so, sannan za ka iya samun abin da wanda yake aikin, ko in ce fiye da abin da wanda yake aiki na albashi bai samu ba. Ya danganta da yadda yin karɓuwar da ka samu a wannan wata.
Da dama na cewa ana samun kuɗi sosai a wannan harka, amma da yawa ba su san yadda tsarin samun kuɗin yake a zahiri ba, da kuma ƙalubalen da ke tattare da sana'ar, da kuma irin ƙwarewar da ake buƙata kafin faɗawa cikin wannan sana'a.
Eh, gaskiya ana samun kuɗi ta hanyoyi daban-daban, amma ba wai yawan mabiya kaɗai ba. Hanyoyin sun haɗa da tallace-tallace da ake ba wa mutum, ko kuma tallace-tallacen da su kamfanin suke makalawa idan shafin ka ya kai wani adadi da cika wasu sharuɗa, ko kuma a dinga biyan ka subscription kana samar da wasu abubuwa na musamman ga mabiyanka, ko yin haɗin gwiwa da wasu kamfanonuwa, ko sayar da kaya, ko kuma ma yin ayyuka da sauransu. Babban abin da mutane ba su sani ba game da wannan, ko kuma ake ɓoyewa, shine wasu ke ɓoyewa, samun kuɗi a intanet abu ne ba abu ne mai sauƙi ba. Yana buƙatar yin aiki tuƙuru, samar da sabon abu, ba wai kwaikwayon wasu ba ko ɗauko abun wasu ka maimaita. Idan har ba za ka iya samar da abin da yake mai quality da inganci ba, kuma sannan ka yi haƙuri ka aiki akai akai babu tsayawa. Aiki ne ake yin sa kamar yadda ba a fashin ibada, haka ake yin sa. So sai an yi sabbin dabaru kuma an jure kafin a kai matakin samun kuɗin mai ɗorewa, in dai ana so a samu kuɗi mai ɗorewa kenan. Abubuwan da ake buƙata a koya shine, na farko dai shine samar da ingantaccen abin da kake samarwa. Kar ka kawo abin da already akwai shi akan wannan kafafen, ka zo da sabon abu.
Sai dai kuma ba wallafe-wallafe ko content creation kaɗai ake yi a duniyar intanet ba. Akwai kuma waɗanda suka gina kasuwanci mai zaman kansa ta amfani da fasahar zamani. Ɗaya daga cikin irin waɗannan matasan ita ce Aisha Falke, wadda ke daga cikin fitattun matasan Arewa da suka yi fice a harkokin kasuwanci ta yanar gizo. Ta fara ne daga Northern Hibiscus zuwa sabuwar hajarta ta manhajar Yusha na sayar da kayayyaki a intanet. Ta bayyana mana alfanun koyon sana'a da kuma kaucewa dogaro da aikin gwamnati.
Ni na san me sana'a ta min yanzu shekara ta 20 ina sana'a, in taɓa wannan in taɓa waccan. Na san da daɗi a ce yau ba sai ka jira salary ba, kuma yadda inflation yake komai na daɗa hauhawa. Don haka in kana da sana'ar ka as mace, ni yanzu wani sa'ilin ba ma sai na jira mai gidana ya yi cefane ba ko ya biya school fees. Zan iya cewa saboda a yanzu sana'ar da nake da damar da na samu, ka ga bari na yi. Wasu za ga still suna aikin su amma kuma suna sana'a a gefe. Don haka zan iya cewa kar ya zama na wai dan ka samu aiki zaka ce a'a zaka bar sana'a. Dole zaka iya yi. Bature yakan ce mishi side hustle. Wani sa'ilin sai ka ga side hustle din naka ma ya fi salarin naka kawo kuɗi. Za ku iya samun aiki amma kuma a riƙe sana'a gaskiya, kuma a fahimci sana'a, ba wai ka yi ta da ka ba.
Mun ji daga bakin waɗanda suka samu nasarori a wannan fanni na kasuwancin zamani, to amma ya abin yake a mahangar tattalin arziki? Shin da gaske sana'o'in intanet na iya zama mafita ko dahir ga dubban matasan Arewa? Domin samun amsa daga mahangar bincike da tattalin arziki, mun tattauna da Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ke kallon abin ta wata fuskar daban. Ga dai fashin bakin da ya mana.
Baya da za a yi a ce aikin da ba ƙa'ida babu yana iya canzawa ko da yaushe zai fi aiki da wanda ya san inda akwai ƙa'idojin da ya tafiyar da shi. Yawanci abin da yake faruwa yanzu, duka matasa sun raja'a ga irin wannan hanyar, ana ganin kamar za a samu kuɗi. Idan ka kai lokacin da baka iya yin wani abun irin wannan abun da kake yi, to ya za a yi ka tafiyar da rayuwarka? So matasa, dole sai ka koyi wata sana'ar da za ka iya riƙewa. Sana'a ita ce cewa ko ka je ka koyi wani tafiyar da wani abu na rayuwa, ka yi karatu, ka samu ƙwarewa ta musamman da za ka iya amfani da wannan ƙwarewa ta musamman.
Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Tabbas a daidai wannan gaba mun fahimci sana'o'in intanet za su zama wata muhimmiyar kafa ta samar da ayyukan yi, Gina kasuwanci da kuma taimakawa matasa su dogara da kansu. Sai dai kamar kowace sana'a, nasara a wannan fanni tana buƙatar ilimi, ƙwarewa, haƙuri da jajircewa. To amma tambayar da muka bar wa mai sauraro ita ce, shin kana amfani da intanet ne domin nishaɗi ko kuwa kana amfani da ita ne wajen neman kuɗi ko gina kanka a idanun duniya?
Ina goda Allah da yabban basira na
Masauraro, a daidai nan ne zan ɗaga aya a cikin shirin na wannan makon wanda ya zo muku daga nan sashen Hausa na DW, a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa shirin ya iso gare ku. Aliyu Abdullahi Imam da na gabatar muku da shirin na wannan makon nake cewa da ku a huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Shirin hada-hadar na wannan mako zai yada zango ne a ɗaya daga cikin kasuwannin kwai na birnin Yamai, inda saye da sayewa ta wannan kayan masarufi ta kabre tsakanin diloli da sauran kwastomomin kwai a birnin na Yamai. Ta yanzu haka dai ga munan a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin sayar da wato kwayaye a nan wato birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, a wurin kasuwar wato Wadata. Sai ka fara da gabatar da kanka.
Sunan Nasiru Muhammadu, muna cikin wanda ke kawo kwai daga ƙasa makwabciya nan ga Najeriya. Ba iya yankiya ga sati mota kaza, amma ana iya kawo misali mota biyu, uku, huɗu, biyar, wani biyar, shidda ba har bakwai.
Kowace mota tana iya ɗaukar kamar kwai nawa ko kuma kaze nawa?
Ta za a sigowar abin da kai kamar 8,000 8,000, so kamar misali mota 8,000 take kawo, kina a samu mota uku, mota huɗu hakan ko biyar ga sati, ya danganta dai.
Yanzu in kun kashi a nan yanzu, ya kasuwar tashi take?
A to kasuwa babu laifi, alhamdulillah. Ka san shi kuma abu ne na kayan gwari, lokaci ne ga kasuwar. Haka iske wani lokacin kasuwar tana nan haya haya, kuma zaka iske wani ta yi shiru. Shi yasa ganin kuma za a ga wani bi ana ganin tsare shi, wani za a ga kuma lokaci za a gan shi kuma ya yi sauƙi sosai.
To kamar yanzu daidai a cikin wannan yanayin da muke ciki, kamar ya ne farashin wato kwan, kuma ya ne kuma game da batun cinikin shi?
To kasan kwanakin da yake canjin ya ɗan tsada. Yanzu kamar ga sari ana ba da shi shine 550 hakan ga farashin sari kenan. Kenan kaga dole shi kuma wannan aka ba sa dole su sun so aza su sai da ma kusumomi a da sauƙa ma al'umma.
To kai kuma gashi na ganka a kasuwar kwai, kai ma da kwai ga gabanka, zaka fara gabatar da kanka?
Eh, sunana Musa, Musa Soli.
Yawa, to Malam Musa Soli, kai kuma wata rawa ce kake taka a cikin kasuwar kwai a nan birnin Yamai?
Eh, wanga dai shine mai gidanmu. Muna ɗauka kaɗan wajen shi, muna zuwa mu muna ɗan ba da kaɗan kaɗan.
Kamar dini kana ɗaukar kamar kaze nan ko kuma kwai nawa kake ɗauka?
Ba ga ini ba, kamar dai ga sati hakan ga. Muna iya mu ɗauki kuma kaze ko 100 ko 120, muna ɗan saida kaɗan kaɗan.
Kamar ina bambancin yadda kuke saida da yadda su masu gidajen naku suke saida?
Eh, to dai wani lokaci ba mu da bambanci, tunda su kamar suna ɗan ba mu sari. Akwai wani yana iya baka sari.